العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga maɗaukakin sarki Allah tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon tattaruwa a wannan maraice na Laraba a wannan masallaci na Annur, wanda muka gabatar da darasi a cikin littafin Suwar min Hayati Tabi'in. A darasin sati da ya gabata mun kwana cikin rayuwar Muhammad bin Sirin, wannan bawan Allah da muka ji cewa ɗaya daga cikin masana tarihi ya hakaito wani a cikin magabata na cewa ma ra'aitu rajulan afqaha fi wara'ihi wala aura fi fiqhihi min Muhammad bin Sirin. A tarihi ban ga wani mutum ba wanda yake da zurfin fahimta kuma yana bi a hankali da kuma cikin taka tsantsan nashi mai cike da zurfin fahimta, ban ga misalin Muhammad bin Sirin ba. Kamar yadda muka ji, Sirin bawa ne daga cikin bayi da suka kasance a ƙarƙashin sashen sahabbai, kuma ƙarƙashin Anas ɗan Malik mai Annabi Rahma hidima sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance Anas ya 'yanta shi. Bayan da ya 'yanta shi, sai ya ga babu abin da ya fi dacewa illa ya samar da hanyar samun kamewa ta hanyar ya yi aure. Wannan ya sanya zaɓinsa ya ƙare zuwa ga wata baiwa wadda Sayyidina Abubakar ya 'yanta, ita ce Safiya, don ta zame masa mata. Safiya ta kasance matashiya ce a wannan lokaci, kuma mai kaifin basira, mai halaye na ƙwarai, a bar ƙauna ga Sayyidina Abubakar da dukkan sauran iyalinsa. Wannan ya sanya Sayyidina Abubakar, bayan da wannan buƙata ta zo gare shi, ya yi ƙoƙarin yi mata gata kwatankwacin da mahaifi ke yi ma ɗiyarsa gata, ta hanyar binciken wane ne wannan da ya zo neman auren abar kulawarsa Safiya. A darasin baya na bayyana mana mahimmancin irin wannan bincike ga wanda ya zo yana son auren wata wadda kake walittaka, sawa'un ɗiyarka ce ta cikinka ko kuwa ƙanwa ce ko kuwa yayarka ce ko wata 'yar uwarka, cewa wannan binciken a shari'ance amana ce a wuyan kai waliyi. Kakka ce ka sallama a bar walittakarka ga wanda ya zo ba tare da ka yi masa binciken kwakwaf ba. Kuma Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya nassa abin da za ka lura da shi, shine ka lura da hali na ƙwarai, ka lura kuma da kulawa da addini. A darasin baya na bayyana mana ana gane kulawa da addini ta hanyar kiyaye sallah, ƙoƙarin halartar jam'i, kuma a jam'in ma a same shi gaba-gaba, baya tsallakewa, in ma ya tsallake ba kasafai ba. To wannan na daga cikin abin da alaihi salam ya ce in ka ga mutum na kiyaye wannan, to kai masa shaida da imani. Na biyu, ana gane addini na wanda ya zo neman auren ɗiyarka ko a bar walittakaka ta hanyar wane ne mai karantar da shi, wace halka ilimi yake zuwa, wajen wane malami ya zamna ya yi karatun addini.
Wane littafi ya karanta? Ko da bai kai zurfin haka ba, aƙalla wane ne mai bashi fatawa idan ta taso a addini? Ba wai ya zamanto kara zube yake ba kawai, shi dai in ya ji a rediyo ko ya gani a talabishin. Damuwarsa da ba zai yi abu ba sai ya tambayi ahlul ilmi, ahlul zikiri, fas'alu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Alamu ne na ɗiyarka ta samu miji na gari. Kuma abin da ya sa ya zama amana a wuyan ku ku waliyai akan ku yi wannan bincike, na bayyana mana a darasi na baya, saboda yanzu ita ba za ta hango abin da kake iya hangowa ba, kuma Allah ta'ala kai ya rataya ma wannan nauyi da gata da za ka yi mata a irin wannan yanayi. Kila ta zaɓa ma kanta abin da ita abin da ta kalla ba irin shi kai za ka kalla ba. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar ya yi binciken ƙwaƙwaf game da wane ne Sirin, ina ya fito, menene halayensa. Bayan bayanin addini, hali na ƙwarai, saboda za ku samu wani lokaci addini yakan kasance ya samu ƙawa idan aka samu halaye na ƙwarai. Addini yakan zamanto ya samu mummunan shaida ga wanda ba mai hali na ƙwarai ba, sai a rinka kallon addinin kamar haka yake, alhali hali na ƙwarai kan kasance ga wanda Allah ya yi baiwa da shi, akwai kuma wanda ƙoƙari yake yi da yau da gobe har ya koya. Wani za ka ga bai da haƙuri, amma in yi ƙoƙarin training kansa sai ya zama mai haƙuri. Wani baya iya kiyaye harshensa, yau da gobe sai ka ga ya koya. Duk dai waɗannan suna daga cikin ababen da ake bincike, ana gane hali na ƙwarai wajen suwaye abokansa, suwane ne yake hudda da su. Wannan duka Sayyidina Abubakar ya yi bincike a kansu iyaka iyawa. Yana daga cikin wanda muka ji ya nemi bayani daga gare su, ya nema daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shine Anas yake ce masa, ya amiral mu'minina, in dai aurar da wannan baiwa Allah za ka yi ga Sirin, to ina ta baka da dana sani, ban san shi ba sai mai yarta a addini, mai hali na ƙwarai, wanda ya zamanto yana da mutunci. Wannan shaidu na ce ko da an tambaye ka ko ba a tambaye ka ba, in ka ji za a yi hudda da wani musamman za a ba shi aure, to kana da buƙatar ka ba da makamanciyar wannan shaida ko akasinta ga wanda ka san zai miƙa wannan amana mai girma. Saboda haka in an tambaye ka, min babi aula, amana ne kakka ɓoye wani abu da ka sani mai muni na halayensa face sai ka yi dalla-dalla ga waɗanda suka zo neman wannan bayani daga gare ka. Har ma ƙarshen Suratul Ahzabi Allah ya bayyana yayin da aka bijirar da amana ga sammai da ƙasai suka ƙi amsa, ɗan adam ya ɗauka, amma sai Allah ya ce ya zan mai jahiltar ƙarshen al'amura, kuma ya ƙare cewa zai azabtar da munafukai da mushrikai, ya yi tuba ga muminai. Don ka gane amana wata al'amari ce mai girman gaske, shi yasa ayat ta rufe da irin wannan kalamai. Saboda haka Anas ya ce aura masa, kakka ji komai in dai Sirin ne. Wannan yana daga cikin abin da Anas ya faɗa, ya ce dalilin alaƙata da shi lokacin da aka kamo bayi, Khalid bin Walid ya zo da su a ma'arakata Ainihin Tamr, su 40, ya zamanto shigowarsu Madina ke da wuya, Sirin ya zamanto cikin rabona wanda na rabauta da shi kuma na ji daɗin mu'amala da shi. Sai na Abubakar Siddiq yana jin wannan, dama ba wani abu yake nema ba, ya samu abun so, saboda haka ya yi muwafaka akan me ya aurar da Safiya ga Sirin. Wannan ya sanya ya yi azama akan ya kyautata mata kamar yadda uba yake kyautata ma ɗiyarsa. Saboda haka ya sanya Girman sadaki da matsayi duk da za a mata kamar yadda ake ma 'yan mata na makamanciyarta a cikin garin Madina. Saboda haka daga cikin manyan sahabbai sai da aka samu mutum 10 mahalarta yaƙin Badar, wanda in an ce ka halarci yaƙin Badar to daraja ce mai girma daga cikin darajoji. Kuma kamar yadda na bayyana mana a sati da ya gabata, ya sanya sadaki wanda ya dace da ita, ba a kalli cewar a sanya sadaki can ƙasa da ba zai iya yin komai ba. Har na mana tsokaci a sati da ya gabata na mahimmancin mazaje ko kuma matasa waɗanda za su yi aure su karrama sirikinsu da ita yarinyar da za a ba su, ta hanyar ƙoƙarin kyautatawa, ba wai kallon a matsayin bari a kai ga dattijon nan ba har ya kai ga siƙewa, ta yadda za ka ga an ba da filin ɗaki babu ko shimfiɗar ledar ƙasa. So ake daga gidan su yarinyar nan su tattaro komi nasu su zo su cika masa ɗaki, har ma ana sa ran dole gara ta zamanto ta taɓo silin, ana sa ran dole ne a samu abincin shekara. In ma gara ta yi ƙasa sai a fara ma yarinya kallo-kallo, wanda kamata ya ce kai da ka nemi auren nan ka gane kai ne har yanzu kake da ƙuruciya, kuma kai ne hanyoyin neman ka suke ƙara buɗewa. Shi kuwa dattijo yanzu har ya kai ga siƙewa wajen wahalhalun tarbiyyarta, musamman halin da aka shigo ciki a yanzu muke ciki na bala'in tsadar hauhawar farashin kayayyakin rayuwa. Ta yadda za ka ga in ka ce dattijo kana son ya zo ya cika ma ɗaki da kayayyaki da sunan ya aura ma ɗiya, to sai ya kai ga gazawa, sai ya kai ga neman ya yi maula, sai ya kai ga shiga maƙwabta, sai ya kai ga ƙwanƙwasa ƙofar masu wadata suna masa kallon kallo da kuma maida masa martani kala daban-daban. A matsayin shi na sirikinka kaga ka fara ƙasƙanta shi a matakin farko. Ban ce babu kyau a yi ma yarinya kayan ɗaki ba, in uba na da wadata ya ga zai yi, ba laifi. Amma idan har irin kwatankwacin mutumin da na ambata a sati da ya gabata ya kai ga hajjin ginar da gidansa don aurar da ɗiyar shi, hakika al'amarin ya tsananta. Rashin wannan kada ya hana aure. Ko dai a kawo maka ita daga ita sai kayan jikinta, kakkai mata kallon uku kwabo saboda haka, domin ita ka gani ka ce kana so, ba kayan gara nata ba. In kuwa kana buƙata, to kai ya kamata ka shiga gaba kai ma gidanka dukkan irin tanajin da kake buƙata ka gani, amma ba ka ɗora ma iyaye ba. Saboda haka cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren wannan baiwa Allah akwai sahabi 10 mahalarta yaƙin Badar. Kuma kowane sahabi ya halarci yaƙin Badar, a hadithin tarihin Hatib bin Abi Balta'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa duk sahabin da ya halarci yaƙin Badar yana cikin layin wanda Allah ya ce mana gafarta muku, ku 'yan aljanna ne. Wannan ya faru a cikin ƙissar dalilin saukar ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. A nan ne aka tabbatar da duk sahabi da ya halarci yaƙin Badar ɗan aljanna ne, su 310 ɗin nan. To duk sadda za a yi faɗin wata falala aka ce hamma mahalarta Badar sun halarci wannan guri, to girma ya kai girma. Don haka wannan baiwa Allah cikin girmanta har an samu mahalarta yaƙin Badar waɗanda suka halarci ɗaurin aurenta, wanda yake nuna martaba ko karamci da ta samu daga sahabbai. Kuma kowa na fatan ɗiyarsa ta samu irin wannan karramawa. Shi yasa nan a inda za mu tashi ya ce shahida imlakaha ta'ifatun kabira min kiramin sahaba. Daga cikin waɗanda suka halarci mallakar da ita ga Sirin. An ga gurin 132 zuwa 33.
An ga gurin? Bari mu koma ta ce to wafaka Siddiq radiyallahu anhu ala tazwiji Safiya min Sirin. Abubakar Siddiq ya yi muwafaka zai aurar da Safiya ga Sirin, wanda muka ji bayanin nagartarsa. Wa azama ala ayya birraha kama ya barru al-abu ash-shafiqu ibnatahu al-athira. Yayi azama akan ya karrama ta kamar yadda mahaifi ke karrama diyarsa wadda take ta musamman. Faqama li'imlakiha, sai ya shirya mallakar da ita ga mijinta, ya shirya ma wannan abun haflan, shine biki na musamman. Falam aqalla ma zafirat bi mithlihi fatatun min fitiyanil Madina. Kaɗan aka samu wasu daga cikin 'yan matan Madina da suka iya samun rabauta bikinsu yayi kyawun makamancin nata. Ba biki ba na bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wanda a nan ake watsar da albarka aure. Sai ka ga bayan an ƙare an gunci da wata ɗaya biyu sai ka ji an ce ta dawo gida. Saboda me? An yi ma Allah godiya irin wacce take ba ita ta kamata ba. Idan har Allah ya azurta ma'aurata da aure, to ba dalili ba ne bana a sheƙe aya a kira makaɗi ana masa liƙon kuɗi. Wannan ba hanya ba ce ta nuna godiya ga Allah. Mata na cashe rawa a gaban mazaje, cuɗanya na 'yan mata daban na matan aure daban, babu kunya ba tsoron Allah. An san biki ne, amma sai a yi shi ta huskar da shari'a ta yarda ba ta huskar da shari'a ba ta yarda ba. Shari'a ba ta yarda ba a yi cuɗanya tsakanin maza da mata da sunan bikin aure. Shari'a ba ta yadda ba mata su tsiraici suna mummuru jujjuyawa gaban mazaje da sunan rawa, har ma ana cewa uwa amarya a ce ranar farin ciki makamancin wannan rana ɗaya a rayuwa, ai dai ko saɓo ne ko haramun ne, ai Allah gafurur rahim ne. Abun farin ciki a ce ki wuce wannan rana, to yaushe za ki ita kenan faranai da za ki gwada farin ciki. Don haka sai uwar amarya ta taso tana takawa, kuma a ce angon ma ya taso yana takawa. Wani ma ustazu ne ko kyau rawar ba ta masa, amma yaya iya mata sun taso shi gaba. Haka zai zo yana ta yin abin gwanin ban tausayi, kamar kai ka cewa ma ya gayyato shi, domin abin bai mai shi kyau ba. To zahiri dai Sayyidina Abubakar ya shirya biki ma wannan baiwa Allah, biki wanda yake irin na nuna nishaɗi da murna da farin cikin abin da ya faru, amma babu haramun a cikin wannan biki. Shahida imlakaha ta'ifatun kabira min kiramin sahaba, manyan sahabbai masu yawa sun halarci mallakar da ita ga Sirin. Kai ka ce kamar mu ce taruwar ɗaurin aure. Wa kana fihim 18 badariyan, cikinsu akwai mahalarta Badar mutum 18 na sahabbai da suka halarta, wanda sun halarci yaƙin Badar. Daga ciki an samu mutum 18. Wada'a laha katibu wahyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ubayyu bin Ka'ab, wanda ya addu'a ɗaurin auren shine sakataren rubuta wahayi na manzo sallallahu alaihi wasallam Ubayyu bin Ka'ab. Saboda haka kaga ta samu sharaf, wanda ya Allah ya sa albarka a aurenta shine Ubayyu bin Ka'ab, wanda kun san Ubayyu shine alaramman mutanen Madina har ya zuwa lokacin tattara Ƙur'ani. Ubayyu ya jagoranci kwamitin da aka sanya na tattara Ƙur'ani. Don me? Domin mahimmancinsu. Wa ammana ala du'a'ihi alhadirun, kuma wannan sahabbai da muka ji da sauran mahalarta duk sun faɗi amin ga addu'ar babban malami da ya yi wannan ɗaurin aure Ubayyu bin Ka'ab. Wa tayyabatha wa zayyanatha thalathun min ummahatil mu'minin, waɗanda suka yi ma amarya kwalliya suka sa mata turare. An samu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaiɗai har guda uku cikin masu shirya amarya, uwar muminai ɗaya, biyu har uku. Ashe ana shirya amarya, amma ba kamar yadda za ka ga wasu guraren ana kauce ma bin Allah ba wajen shirya amarya. Akwai Wani unguwa da na sani yankin Kaduna da za a ce wai ma mai ma amarya kwalliya, wani ɗan daudu ne ƙatoto, shi zai mata ƙunshi har a zuwa cikin cinyarta zai mata zane, kuma wai ba a son wani ya gani, amma shi wannan gursumin ana ga shi ba komai, normal ne. Saboda haka za a sa kai labule da shi da ita zai mata zane har cikin jiki. So kaga irin wannan ba shari'a ba ne ba. Don yi ma mace kwalliya babu dalili da za a ce wai kwalliyar amarya sai an yi haramu. Ko kuma kamar yadda da can al'adar Bahaushe da ya tsunto kila ma a hannun Bamaguje wani abu wai shi tirgeza, da za a kada amarya a bursune ta da lalle, ta kwaso lallen nan ta biyo 'yan mata amarya rariya rariya cikin unguwa a guje, kuma wai duk wanda ta gamu da shi ta yaba masa lalle. Wannan duk murna amarci ne ko kwalliyar amarya ne, wannan bai ba. Abinda shari'a ta sani, mata ne ke warewa su yi mace kwalliya. Akwai kwalliyar ƙunshi, akwai kwalliyar dilke, akwai kwalliyar abin da ya shafi gashin kai, da wasu hanyoyi da za a ƙansasa amarya a ƙayata ta, ta zan ta samu ƙauna ta musamman ƙari akan ƙaunar da mai gidanta yake mata. Misali, mata a Sudan da wasu yanki na ke da alaƙa da Larabawa suna yin hanyoyi da za a ƙayata amarya ta zamanto ta samu tagomashi, amma ba hanyoyin kauce ma shari'a ba, da za ka ga an yi ma mace wani irin abin ga fenti, yanzu har ma mijin zai iya rantsewa wallahi ba matar shi bace. Don akwai wanda ya shigo ya ga wata ya ce wannan baya jin ita ce. Ta ce inda zan wanke abin za ka gani sosai. Wannan ya ce shi ba haka ya sani ba, saboda an yi hodar ta zama kamar ma wani plastic fenti ake yi, a yi hancin da babu, a yi kumatun da babu, abinda baka sani ba sai ka ga shi ka zo ka iske. To wannan duk wanda ya zanto akwai tazwiri a cikinsa, shari'a tana buƙata a koma mana asali. Duk wannan wani abu ne na ɗan lokaci da bai kamata ba saboda neman yarda Allah ko saboda ƙoƙarin cewa a shiga yayi a yi abin da aka san shari'a ba ta yarda da shi ba. Don haka matan ma'aiki alaihi salam su suka yi ma wannan baiwa Allah kwalliya da kansa sata. Ridwanullahi alaihinna hina zuffat ila zawjiha. Allah ta'ala ya ƙara yardarsa gare su yayin da aka shirya ta zuwa ga mai gidanta. Wa qad kana min thamarati hadha az-zawaj al-mubarak an ruziqa al-abawani gulaman gada ba'da iqdaini min az-zamani alaman min a'lami tabi'in. Yace saboda biyayya da aka yi ma dokokin Allah a auren nan, aka kauce ma saba ma Allah a auren, sai Allah ya sa ma auren albarka. Farko dai aka shirya zaman babu ƙarya kuma babu saba ma Allah. Don haka cikin albarkar da Allah ya yi ma auren ba a taɓa jin labarin yaji ba, ba a taɓa jin tsakaninsu ta fasu ba har an kai wani ƙara daga cikin biyu. Kuma Allah ya azurta su da zuriya ta ƙwarai. Daga ciki akwai babban gwarzon da shine dalilin wannan tarihi namu, wanda ya zamanto Allah ya azurta wannan family da wani matashi wanda daga baya, bayan zamani ya ɗaga, sai gashi ya bayyana wani babban malami, bijimin malami, mashhurin malami daga cikin malaman tabi'ai. La'alla ku ce waye wannan? Rajulan min afdhadhil muslimina, ɗaya daga cikin wasu zaratan musulmi da aka yi a zamaninsa, ba kowa ba ne illa Muhammad bin Sirin, tabi'in da shi ne muke ba da tarihinsa. Duk waccan shimfiɗa akan auren mahaifin shi da mahaifiyarsa aka yi. Me yasa? Saboda idan kana son kai ma Allah ya baka ɗa irin Muhammad bin Sirin, sai ka waiwaya a wajen aurenka ka kauce ma dukkan wasu hanyoyi na haramun da ake nuna ma Allah godiya da su. Ka bi waɗanda wannan ƙissa ta ba da, sai Allah ya ba ku irin ɗa mai albarka kwatankwacin wanda ya ba wannan family.
Shi yasa na faro da bayanin auren nasu da kuma ƙara tsokaci akan irin bid'o'i da kuma wasu ababe na kauce hanya da a yau in biki ya kama, kai ka ce ma ɗiyar ba musulma ba ce, angon ba musulmi ba ne, ababen da ake yi an zama turawa. Wata in ka ga abin sai ka ce Allah wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya ga nagari an ɗora masa kaya. Ya ce o haka dai haka dai. Saboda wani abin da ake ɓillo da shi sai ka ce ko a baya sadda muke da kunya muka san mutunci ba ma yadda a yi haka. Amma yanzu wai an je university ne an karanto. Wai ce ma university abin da ake karantowa? Mu karanto kera handset mana da ta da jirgin sama, sai mu karanto miyagun ɗabi'u, su ne kawai muka je boko karantowa. Ai akwai halaye na ƙwarai. Ya kamata a ce wanda ya je university da wannan ya dawo da kuma ababen da ake fatan a cimmawa. Saboda haka sai a same ta ta ce ita so take a aurenta sai an yi iskancin da ba a taɓa yi ba a kowane aure, a yi ma amarya kayan da ba mutunci, babu Allah na ji kunyarka a cikin al'amuran, rabin jiki duka tsirara, wai haka za ta hito a wajen event. Yanzu kuma wannan tsiyar da aka billo da ita, wai auren da ba a yi ba a je event center ba, haba wannan auren ya zama so local, ba ta shi ake magana ba. Ai dole a je event center. Kuma event ɗin nan insha Allahu yadda ake ƙayata wani gurin ya ninka batun sadaki da abin da aka kashe na auren su barkatai. Duk a event center za a je a ƙarar da su. Wani event center ɗin ma a tsuguna ba ruwan sha babu komai, a tsuguna a tashi sai ka aje miliyan 5, wani miliyan 3. Wannan kawai a shiga fisha ne a abin da za a yi ku hito. Kuma wannan musibar na ganta a ƙasashen Larabawa sai da ta'addabe su, auren ya gagara. Mu kuma nan wai kai talaka talau, kai ma ka je ka kwaso ka ɗauko ka naɗa ka ɗora. Wai kana ganin wancan kila ɗan ɗan gwamna ne an masa irin wannan, wai gurin ka kai ma haba Allah ya kai dai mu ga harawa ko bai ci ba ya ɓanna. Wai kuma in lokacin naku ya zo so kuke a yi wani abu wanda zai zamanto one in town wanda babu irin shi. Saboda haka aka ce yana daga samara da ake samu ga auren da aka kiyaye dokokin Allah wajen bikinsa, a samu zurriya mai albarka. Allah ya zaman albarka. Shi yasa aka haihi Muhammadu bin Sirin, babban malamin da shi ne gaba gare mu za mu ji tarihinsa. Ashe ɗa na ƙwarai daga.